Kana so in gaya maka nau'in abinciccikan da in kana ci ba za ka kamu da matsalar hawan jini ba? Kafin nan, zo in gaya maka abubuwa guda bakwai da suke kawo matsalar hawan jini. Na ɗaya daga cikinsu da yake kawo hawan jini, akwai cin abinci wato mai gishiri da nama mai kitse. Wannan in kana cin abinci mai gishiri ko kitse, hakan yana kawo yawaitar hawan jini. Abu na biyu, rashin motsa jiki, physical activity. Lallai in dai ka ci abinci ka zauna ko baka motsa jiki, kai waye, kai malami, kai ɗan siyasa, da yiwuwar jininka ya hau. Abu na uku shine shan sigari. Sigari tana taimakawa ƙwarai da gaske wajen samar da hawan jini. Abu na gaba shine wato chronic stress, gajiya, damuwa, rashin motsa jiki kamar da muka faɗa can dai, wannan shi ma yana kawo matsalar hawan jini. Gajiya da tashin hankali, wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske domin yana sa hormones ya fitar da wasu sinadarai wanda za su iya bawa jini matsala. Akwai overweight ko mu ce obesity, ƙiba, kai ka zama tumɓuƙeƙen mutum kamar ƙwai. Wannan zama muƙeƙen mutum yana kawo matsalar hawan jini. Abin da ya shafi family history, gado, idan ya zama iyayenka suna da matsalar hawan jini, da yiwuwar kai ma ka kamu da wannan matsala ta hawan jini. Abu na gaba shine cin abinci mara kyau. Yawan cin abinci mara kyau yana kawo matsalar hawan jini. Muna da maganin hawan jini haɗaɗɗe a asibitinmu, Herbal Teaching Hospital, wanda za ka iya nema sai mu baka, kai da hawan jini kun yi bai bai. Dan turo da tambaya 081 4461 30 30 ko 0 0 22999691. Ku yaɗa dan jama'a su gani su amfana.